إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Halaran babban babanmu Alhaji Bello NDC da yake tare da mu wannan bigire, ga manya-manyan iyaye da yayanni wanda lokaci ba zai saba an ambata sunansu ba. Halaran babban shehunmu wanda ke lulluɓe da mu, maulaya wa maulakum zaimul harkati tijaniya al-islamiyya al-ghaniya, wa in kana ba shi tare da mu, yana tare da mu ruhiyya, da wansa Alhaji Hussaini Wafa, da ‘yan uwaye na almajirai maza da mata, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda a Sheikh Alhaji Muhammad Ikilil Sa'id ya gabatar, maudu'i da aka horo ni da shi a kai zan dora, amma ko kafin haka umarni ya zo wancan sati da muka je na bawa ranar Lahadi kenan, an jefo matsala guda biyu, an bani wannan matsala in jawwaba. To saboda kada a ce mun ki ko a'a ba mu san abin da za mu faɗi kan wannan matsalar nan ba, yana da kyau don malamin da aka ba shi matsala ya yi ƙoƙari ya jawwaba. Dalili, da muka je bola-bola, akwai yaro na makarantar mu wanda yake nambawa, sai yana ce min makaranta, wai tambayan da aka baye ba ansan nan ba mun kasa ne. Na biyu, zance da muka doko na Muhammad bin Abdulwahab ba shi cikin littafi da kaina yake faɗi. Sai na yi mamaki kafin so mazance, sai da na ja ayar Ƙur'ani inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke horonmu mu ji tsoron Allah, wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, Allah ya sanar da ku. Sannan inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, ku ji tsoron Allah sa'annan ku kasance tare da masu gaskiya. Na biyun tare hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa alaikum bisidq fa inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna. Manzon Allah ya ce ku yi riko da gaskiya, domin gaskiya yana jan mutum zuwa nagarta, nagarta kuma yana jan mutum zuwa aljanna. Don ka san ba zance na son zuciya zan yi ba. Shi sa duk abin da muka faɗi mun ba da marji'i. Tambaya biyu ya zo. Tambaya na farko, malamin na cewa ma za ta kulu fi man idza ra'a kulla shay'in yaqulu Allah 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 ali wahdatul wujud. Wai me zaka ce a cikin mutumin da in ya ga dukkan wani abu sai ya ce Allah Allah, in ya ga mutum ya ce Allah, in ya ga wanda ba mutum ba ya ce Allah, dabba ko me zai gani Allah Allah yake faɗi. Wai me za ka faɗi a cikin hukuncin wannan bawan Allah? Jawabin wannan tambaya shine duk wanda ke wannan ya hau matsayi na al-mushahada. Matsayi na mushahada a cikin matattakala na addini yana ciki.
Matsayi na mushahada shine baka ganin komi, baka ganin kowa sai dai Allah. Malama na ce muna wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. A cikin dukkan wani abu da kai kake gani a duniya, akwai ayan Allah ciki da take nuni cewa Allah nan ɗaya ne. In ka duba cikin Kashiful Ilbas, ka ce wannan littafin mu ne, akwai wani bawan Allah, gwarzo ne daga cikin manya-manyan maluma, ana ce da ci As-Sayyid Mukhtar Kunti, ya ce ganin Allah ko a'a mutum ka hau matsayi na mushahada ya kasu kashi uku. Daga cikin bayan Allah akwai waɗanda suna ganin Allah gabanin komi, al'anbiya'u wal awliya, annabawa da waliyan Allah, su sai sun ga Allah sannan su ga wani Allah ma in sun gani. Na biyu, as-salihuna, mutanen ƙwarai, yarawna Allah fi kulli shay'in, suna ganin Allah a cikin dukkan wani abu. Wal mu'minuna yarawna Allah ba'da kulli shay'in, mu'minai kuma suna ganin Allah bayan dukkan wani abu. Kenan duk abin da idonsu zai harba a kai suna ganin sirri na Allah ya tabbata a ciki. Shi yasa in ka ga komai kana cewa Allah Allah, nufin ka sirrin Allah na cikin wannan abin, babu laifi. In ka zo a cikin littafi mai suna Ithbatun Nubuwa, ka gazance da maluma suka yi akan kalmar la ilaha illallah. A wurin amawa in ka ce la ilaha illallah, ma'anar shi la ma'buda bi haqqin illallah, ba abin bauta da gaskiya face Allah. In ka komo a wurin khasawa, ma'anar la ilaha illallah la ma'kuda bi haqqin illallah, ba wanda za a kulla wani ibada domin shi sai dai Allah. Inda muke buƙata a wurin al'ahasina, kebantattu kebantattu a cikin bayan Allah. Me ake nufi da la ilaha illallah? Shine la mashuhuda bi haqqin illallah, ba a ganin komi sai dai Allah. To in ka rubuta wannan zance na ƙarshe, mai ganin duk wani abu ce Allah Allah, in dai ba ya kwaikwayi wani ne bai san abin da yake ciki ba, in dai kan hakikanin shi yake, yana kan hanya wanda yake mai katari. Allah ya sa mu dace. Tambaya na biyu, wannan an rubuto shi ne da Turanci, sai na yi mamakin wanda ya rubuta, ban sani ba ko yanzu ya fara zuwa su, saboda Allah ya taimake mu albarkacin manya-manyan malumanmu, ba mu saya ma arabiyyar kawai ba, an gan su tura keyanmu mun dan su na kaɗan. Mu ji abin da mai suke karantawa a ciki. Ya ce, "Please malam, I want you to give us three books that are published by Muhammad Abdul Wahab and where one can get information about Muhammad Abdul Wahab." Abin da ya ce that are published without ed, grammatical error. Jama'a, ba gaskiya ba ne, ga takardar hannuna, ba ed cikin published, sai ne kuma da kanka gani akramakan lawo. Na wai mu bashi books, littattafai guda uku wanda ya yi magana akan malami da ake ce ma Muhammad bin Abdul Wahab, wanda muka doko zancen shi muna yi. To ya gode ma Allah, mun samu books daidai guda shida, littattafai daidai shida. Shi muku ya ce ai littafi daidai guda shida. Amma abin da ke da ciwo ne, da zai iya zo ya karɓi ya karanta wani gida ya zama don faida, amma saboda nukura da hasada a zuciya, ko mun faɗi ya ce ba haka yake ba. Amma ko ya aka yi, mun yi magana a kai. Littafi na farko da ya yi magana wannan malamin Muhammad bin Abdulwahab, wanda muka ciro zancenmu a ciki, ana ce ma wannan littafi Al-Fajr Sadiq fi Raddi ala Munkir Tawassuli wal Karamati wal Khawari. Wannan littafi kenan. Malamin da ya wallafa wannan littafi kuma ana ce mai Allamatul Iraq Jamil Afnadi Sidqi Az-Zahawi, sunan wannan malami kenan. Wanga magana na Muhammad bin Abdul Wahhab da muke magana a kai, in ka samu wannan littafi, safa da za ka ga wanga magana a kai safa 15, shi ne falle o page 15, ka buɗe ka ga wannan zance a zuwa gaba. Wannan littafi ya kawo maudu'at da dama akan Muhammad bin Abdul Wahhab. Na farko, takfirul musulmi, kafirta musulmai da yake yi. Na biyu, tajsimu zatin lahi, ya yi ma zatin Allah gangan jiki. Maudu'at ne masu yawa a cikin wannan littafi. Na biyu kuma da za ka samu wangazance a ciki, ana ce mai Kitabul Basair limunkirin Tawassul bi alil makabir. Malamin da ya wannan littafi kuma Hamdullahi Addajawi, sunan wannan malami kenan. Shi ma ka samu wannan zance page 231. Littafi na uku shine Misbahul Anami wa Jala'uz Zalami. Littafi na uku za ka samu wanga zance a ciki kenan. Malamin da ya wannan littafi kuma Allamatul Habib Alawi Ibn Ahmad Ibn Hassan. Shi ma safa ko page za ka samu wannan zance, page 5 za ka samu wannan zance. Sannan akwai Misbahul Anam, suna nan, amma uku ya tambaya, mu ba shi uku saboda kai samu amfani da yawa. Na za mu cika zancen mu daga inda muka saya daga number 1. Mun koro zance akan Muhammad bin Abdul Wahab har ya kai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke siffata shi da siffar shetanci, ya ce a kasan Najidu a wurin shetan zai bayyana. Wani shetan? Muhammadu ibn Abdul Wahab. Malam na cewa wa kana Ibn Abdul Wahab ya amuru bi halqi ru'usin nisa'i. Daga cikin ayyukansa, wannan malamin ya kasance yana horo a yi ma mata kwalkwali, a aske gashin mata, mimman tabi'ahu, daga cikin waɗanda suka bi shi. Wa fi marratin, a wani lokaci, amara imra'atan dakhalat fi dinihi, ya hori wata mace ta shiga cikin addininsa, an tahaluka ra'saha, ta aske gashinta. Faqalat lahu, sai wannan mace ta ce mai: law amarta bi halqin lihiya lirrijal lasaga an tahmura bi halqi ru'usin nisa. Da ka yi horo a aske gashin gemu na maza, ai ya fi sauƙi da ka ce a aske gashin mata. Fa inna sharar rasar linnisa, domin gashin kai da mata, bi manzilatin lihiyati lirrijali, yana matsayin gashin gemu na maza ne. Falam yajid laha jawaban, bai samu jawabi da zai bata akan haka ba. Wa min al-ahadith, yana daga cikin hadisan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qawluhu, faɗin ma'aiki, yusarrifu fi akhir zaman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa yakhruju fi akhir zaman, a wani mutum zai bayyana a ƙarshen zamani, zai fito daga baladi Musailamatul Kazzab, garin nan na Musailamatul Kazzab. Yugayyiru dinal Islam, zai jinkirta ko zai jirkita addinin musulunci. Wa qawluhu, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayazharu min Najd, wani mutum zai bayyana a Najd, amma annabi ya siffata shi sai ya ce shaytanun tatazalzalu jaziratul arabi min fitnatihi. Wani shaitan zai bayyana garin nan na Najd, shine Riyadh a haliyar. Wannan mutum shaitani ne, Garin nan na Larabawa zai girgiza saboda fitinan wannan bawan Allah. Gashi muna shaida wannan fitina. Wa min kaba'i Ibn Abdul Wahhab, yana daga cikin munanan aikin wannan bawan Allah nabsu kuburin auliya, yana bar a tone kabarin waliyan Allah a fidda su a zuwa kasa. In an ce nabsu shine ittiba'ul athari wastikhrajuhu, ka bi gurabun abu ka fidda shi fili ka bayyana da shi. Muhammad bin Abdul Wahhab duk inda ya ji an bisa waliyi yana bar a tone ya walakanta wannan gawa. Wa kad amara fil Ahsa, ya yi horo a wani gari da ake ce ma Ahsa, an tuj'ala ba'd kuburihim, a sanya sashin kaburbura na waliyan Allah mahallan likada'il haja, ya zama wuri ne na bangida na fisari. Kabarin waliyan Allah ya bar aka mai da shi wurin bangida, wurin fisari. Sa'annan kuma wa mana nas, Muhammad bin Abdul Wahhab ya hana mutane min qira'atil maulid sharif, gabarin taro a karanta tarihin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe yau in an hana ku kuna maulidi an ce bid'a haramun, dama asalin su ma sun haramta. Wa mana addu'a, ya haramta kuma yin addu'a ba da salat, bayan sallah. In an yi sallah an kare, a wurin su ba addu'a. Shi yasa masallatan yanzu ba su addu'a. Alhalin mutum ya manta a cikin Sahih Bukhari akwai babul iltifati fi salat, in mutum ya kare sallah ya waiwaya ya roki Allah, buƙatar shi ya biya. Wannan malami ya haramta wayannan duk baki ɗaya. Wa kana yusarrifu, yana kururutawa yana faɗi bi kufril mutawassili, da kafircewan mai tawassuli bil anbiya, da annabawa. Wa yaz'amu anna man kala, yana zaton cewa duk wanda ya ce ma wani mutum da ya maulana, kamar kaga wani mutum mai daraja ka ce maulana wa sayyidana, shi Muhammad bin Abdul Wahab yana riyawa duk wanda ya faɗi haka annahu kafiru, mai shi kafiri ne. Shi yasa ake cewa Allahumma salli ala Muhammad, ba kara daraja ce Allahumma salli ala sayyidina. Kaga dama sirrin ya fito a nan.
Muna so a ba mu fasarar maulana da sayyidina.
Na'am, malam ya ce ma'anar maulana shugabana, sayyiduna shugabana, duka kalma ne ɗaya. Ana zuwa da shi ne lil ikram wa tashrif wa ta'zim, saboda girmamawa da darajawa da kuma ba mutum girma wanda yake ya cancanta. Na shi wannan malami Muhammad bin Abdul Wahab yana daga cikin manya-manyan ayyuka ne wanda yake na banza, katulun nasi, kashe mutane da yi, hina dakalu at-Ta'if, a yayin da suka shiga garin nan na Ta'if. Katilan amal, ya kashe mutane baki ɗaya, hatta istahsalu kabiran wa sagiran, har suka karkare duk wani babba da wani ƙarami, ba su bar yaro ba balle babba. Wa awwadu bil ma'mur, suka halakar da wanda ake horo shine bawa, wal amir da sarki, wa sharif da mai daraja, wal wadi da wanda ma ba mai daraja ba sun halaka da shi. Wasaru yadkhuluna, sun kasance suna shiga buyutan gidaje, yazbahuna ala sadril ummi tifla harradi'a, suna yanka dan mace wanda yake tana shayar da shi mamma akan kirjinta, a kama yaro a hallaka shi. Ranar Lahadi da muka yi wa'azi a Number 1, da za mu zo gida da Malam Agege, sai na ce mini, wallahi abin da kake faɗin ga wanda bai sani ba ya ce karya ne. Sai ce a jami'a wannan duk abin da ke korowar ga malaminmu sai da ya karantar da mu duka, ya gwada irin yake-yake da suka yi. Shi yasa ba muna magana na son zuciya ba ne, abu ne wanda yake ya faru. Sa'annan kuma wa dakhalu fil hawani, suka shiga a cikin shaguna suka hallakar da wayanda ke wannan bigirin nan. Haka na kuma wal masajid, Da masallatayya. Wa qatalu man fiha, sun kashe wanda ke cikin masallaci. Wa qatalu rajula fil masjid, saboda rashin imani sun kashe mutum wanda yake cikin masallaci, wa huwa raki'un aw sajidun, me shi yana ruku'i ko yana sujjada. Na har wa yau wayannan bayan Allah afnawul muslimina fi zalika albalad, sun karasar da musulmai da ke Ta'ifa baki ɗaya. Wa asarru kasiran, suka ribaci mutane da yawa. Wa tarakuhum fil bardi was salaj, suka kawo su suka bar su a cikin sanyi da raba. Wani irin siffa sun bar su a wannan bigirin nan. Wa tarawul kutuba, sun bar su a wannan bigirin nan makshufai sau'ati, al'auransu yana kwaranye, ma'ana ba tufa, ba wando, ba riga, hum wa nisa'uhum, da su da matansu duk baki ɗaya an ba su sirara. Wannan musulunci kenan. Na wani abul amwal, suka sace dukiyar mutane wannan gare, wal asas, da kayayyakinsu. Wa tarawul kutuba alal bita, suka jefar da littattafai kuma akan hanya wanda yake na wucewar mutane, wal aswaq, da kasuwanni. Wa fil kutub, a cikin littattafan da suka jefar akwai Sahihul Bukhari wa Muslim, sun jefar ana takawa. Wayannan littattafai sun sawo wannan bigirin nan dare da rana kwanaki mai yawa. Ƙarshe ya suka yi? Wa wata uwa bi aqdamihim, suka sa kafafunsu suna tattaka wannan littafin nan, ba wanda ya isa kuma ya cire littafin a ƙarƙashin kafansu. Abinda za mu cika zancenmu da shi akan wannan shine inda suka yi abu wanda yake mummunan gaske. Aqrabul buyuta, sun rusa gidaje, wa ja'aluha qa'an safsafan, suka sanya ta kamar bigiri ko in ce faifai ne, safsafan wanda yake yayi daidai ba da ganin wani gini a kai. Suka halakar da mazuwa wannan bigiri duk baki ɗaya. Har wa yau gida na tarihi da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin Isbatun Nubuwa ya nuna wayannan mutane sun rusa wannan gida saboda kiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan Allah, wayanga su za su fata a ce musulmai? Shi sa mun koro wannan zance ne saboda mu gane siffarsu.
Wane ne Muhammad Abdul Wahab?
Na malam na tambaya wai wane ne Muhammad bin Abdul Wahab? Shine wanda ya assasa wahabiyanci, wanda ya zo da munkirci. Muhammad bin Abdul Wahab shine wanda ya zo da munkirci. Asali munkircin wahabiya ne don su baddala kamanni, don mun san siffar shi, su ma sun san abin da ya aikata. In sun ce su wahabiyawa ne, an kashe su, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda kuka hadu da su ku kashe su, aljanna na farin ciki da ku. To saboda wannan magana sai suka sake makansu suna, su ne Ahlus Sunna wal Jama'a. Karya suke yi, su ne wahabiyawa. Shi Muhammad bin Abdul Wahab na'am. Malam ya kara ya ce wanda takura a nan suka sake ma kansu suna Ahlus Sunna wal Jama'a kwana-kwanan gano ba da dadewa ba. Shi yasa ina fata a nan zan tsaya da zance na. Abinda muka bari na kuskure da mamu almajirai ne a gafarce mu, na katari kuma ƙoƙarin maluman ne. Wa ila taimaka ya faru ma sha.
التكبير، التكبير، الله أكبر.